Wajen sallah duka wannan ita ce al'aura ta ɗa namiji. Wal mar'atu kulluha aura ma adal wajha wal kaffain. Mace kulluha auratu, gaba ɗayanta al'aura ce, ma'ana dukkan jikinta al'aura ne. Ma adal wajha wal kaffain, banda huska da tafin hannuwa, su ɗaya abba al'aura ba. Kaga al'aurar mata tafi yawa bisa ga ta maza. Su mata daga huska su sai tafin hannu, nan ɗaya ba al'aura ba. Banda huska da tafin hannu, ko ina a jikin mace al'aura ne. Da zira'in hannun mace, da damcen mace, da wuyanta, da kunnenta, da gashin kanta, da kanta, duka al'aura ne. Wannan in mace ta sa hijabi, wannan zagayen huskar da kake gani, to shi ɗaya ne abba al'aura ba ga mace. Ƙaurin mace da tafin ƙawahunta da yatsun ƙafafu da aka fata ta ƙafa duka al'aura ne. Diddigen mace, idon ƙafa ta, duk al'aura ne. In ban da huska da tafin hannu, su kaɗai ne ba al'aura ba. Kaga al'aura su ta fita mu da. Don haka wajibi ne idan mace za ta yi sallah sai ta suturce duk inda muka ji Malam Abdurrahman al-Akhdar ya faɗa. In mace ta yi sallah wani wuri a jikinta a fili banda huska da tafin hannu da ya gaya muna, to mace ta yi sallah bata suturce al'aurata ba ke. Don haka sallah bata inganta ba. Ta bar sharaɗi daga cikin sharuɗa na me? Na ingancin sallah. Kaga wannan ruhi al'aura sharaɗi ne na sallah ta inganta. Don da duk mace ta yi sallah wani wuri ba rufe ba daga banda waɗanga wurare guda biyu, huska da tafin hannu, babu sallah mama, an samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To bayan sallar haka ake son kuma duk sadda mace za ta fita ta bar gidan babanta ko ta bar gidan mijinta ko ta fita dai zuwa wani wuri, ko daga ina za ta fito, to kuma son ake ta rufe ko ina nata in banda huskarta da tafin hannunta, wajibun ta rufe ko ina. Kaji abin da ya sa matan ahli sunna wal jama'a da ɗiyansu da waɗanda suke da tacewa a kansu rufe jikinsu suka shif, saboda tun daga ahalari an haɗa musu inda a al'aura da inda ba al'aura. Amma abin daɗa sai kai ta mamaki da ban kunya da takaici da tausai, menene ya faru? Tun ga ahalari an haɗu ga al'auran mace, amma mutane ba su rihewa. Kuma an kaga wasu matan sun rufe al'aurarsu, a ce ‘yar izala ce. To kaga izala kenan daga ahalari take, saboda kaji abin da an ka faɗa, ko ina na mace al'aura ne in banda huska da tafin hannu. Shi yasa kaga mata ahali sunna suke rufe jikinsu ko ina, hijabi har ga ƙasa, don ya rufe musu tafin ƙafafunsu. Wadda hijabin ta bai kai ga ƙasa bai rufe mata tafin ƙafafu, shi ka sa suna sa socks, suna sa safa a ƙafafunsu. Ka gani? To amma ina, shi ke sa kake ganin matan ahli sunna da ɗayansu da waɗanda ahli sunna suke da tacewa gare su ba su fita da gyale.